Bebin Zama kashi na 31. Nadar ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Granny ta ce, "Amin ya Allah. Kina lafiya dai ko?" Nadar ta ce, "Lafiya ƙalau nake." Granny ta ce, "Ya na ga idonki sun kumbura ne? Arif baya miki mugunta dai ko? Idan yana miki ki faɗa min na ci mutuncinsa." Nadar ta yi murmushi ganin jiya ma ta yi mata wannan tambayan, ta ce, "A'a Granny, ba abin da yake min, kawai na yi bacci ne yau sosai shi sa." Granny ta ce, "Shikenan, Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a na gari." Nadar bata ce komai ba, ta gaida Inna Larai, ta amsa tana mata, "Ya ƙarfin jiki kuma?" Nadar ta ce, "Ai ta warware, alhamdulillahi." Granny ta ce, "Na san yanzu haka ya je ɗauko Waziri ne a airport, tunda na ga yau ban gan shi ba gaba ɗaya." Nadar bata ce komai ba sai dariya da ta yi jin Granny ta ce airport maimakon airport. Sai Inna Larai ne ta ce, "Eh, kamar ya tafi kam, dan na daɗe da na ga fitar shi a gidan gaskiya." Ƙaran buɗe gate suka ji, motoci suka fara shigowa cikin gidan. Granny ta ce, "Ƙila ma su ne suka dawo." Inna Larai ta leƙo ta windon ɗaki ta ce, "Eh, su ne kam." Ta fita a ɗakin, ya rage daga Granny. Nadar ta tashi za ta tafi, Granny ta ce ba inda za ta, ta zauna abinta su yi hira. Bayan da ta iya haka ta koma ta zauna. Da Daddy da Arif suka yi sallama a ɗakin, amsa suka yi, sannan suka shigo cikin ɗakin. Granny ta fara waƙen, "Sannu da zuwa, sannu da zuwa Waziru na, sannu Waziru na." Fuskar ta ɗauke da fara'a, zama suka yi akan kafet ɗin ɗakin. Daddy yana nishin gajiya haɗe da murmushin waƙar da maman tashi take mishi. Nadar ta tashi ta yi sannu da zuwa. Ta tashi da sauri ta nufi wurin firij ɗin Granny, ta buɗe ta ɗauko gorar ruwan Mr. V mai sanyi, sai ƙananan cups a saman faranti firij ɗin. Ta ɗauko guda biyu. Arif tun shigowar shi yake binta da ido har ta ƙarasa gabansu, ta ajiye ruwan ta zuba ma Daddy a cup ta miƙa mishi tana, "Sannu da dawowa, Daddy." Daddy cike da jin daɗin yadda ta karrama shi ya amsi ruwan. Daman ƙishi yake ji sosai, ce, "Yauwa 'yar albarka, sannunki." Ta koma ta zauna kusa da Granny. Arif ganin bata zuba mishi ce, "Ke, zo ki zubo min nima." Ba kishi yake ji ba, gulma ce kawai. Har ta miƙe Granny ta ce, "Ke zauna, ba za ki zuba mishi ba. Ba shi da hannu ne sai ke ce za ki zuba mishi ruwa?" Granny ta kalli Arif ta ce, "Kar ka sha ruwan idan ita ce za ta zuba maka." Nadar ta ɗago da kanta ta kalle shi ganin yadda haɗa fuska yana kallon ta. Sai ta tsinci kanta da sakar mishi murmushi wanda ya ƙara fito mata da tsantsan kyanta. Kyawawan dimple ɗinta suka lotsa. Ba shiri Arif ya kama tari ya ƙware sosai. Daddy da sauri ya zuba mishi ruwa a cup ya miƙa mishi, da sauri ya fara sha. Sai da ya shanye ruwan tas ya ajiye cup ɗin yana sauke wahalallen ajiyar zuciya. Daddy ce, "Kai kuma lafiyarka?" Girgiza kai kawai Arif yana satan kallon Nadar da ta yi ƙasa da kanta sai ka ce ba ita ba ce ta ja mishi wannan ƙwarewar. Granny bata ce komai ba. Nadar ta ce, "Daddy, ina wuni? Fatan an sauka lafiya." Daddy ya ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah, na gode sosai, Allah ya miki albarka." Nadar ta amsa da amin kawai. Daddy ya ce, "Granny, ina wuni? Fatan mun same ku lafiya." Granny ta ce, "Alhamdulillah, ya hanya, ya su Anisha? Kun same su lafiya da duka yaran ku?" Daddy ya ce, "Suna lafiya ƙalau, sun ce a gaida kowa da kowa a nan." Granny ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa muna amsa." Daddy ya ce, "Na sa an kai akwatunan main falo ne, idan muka je dinner sai a buɗe kayan ki gani ko?" Granny ta ce, "A to, masha Allah, sannu da ƙoƙari Waziru. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki, ya maka albarka." Daddy yana jin daɗin addu'an Granny sosai. Ya ce, "Amin ya Allah Granny, na gode sosai, Allah ya ƙara miki lafiya." Ta amsa da amin. Sai a sannan Arif ya ce, "Ina wuni Granny?" Ta taɓe baki ta ce, "Sai yanzu ka ga daman gaida ni? Ba zan amsa ɗin ba. Ka riƙe abinka, ba na so, tunda ‘ya'yana sun gaida ni me zan yi da na kalle?" Arif kau da kai yayi yana, "Kar ki amsa ɗin, tsohuwa sai rigima." Granny ta ce, "Na yi ɗin, ba zan amsa ba." Daddy ya ce, "Kin ga Granny, ƙyale shi." Dan ya san idan suka fara ba sa gajiya. Ya fara jan Granny da hiran kwana biyu ba a haɗu ba. Nadar kuwa bata sake ɗago da kanta ba ta kalle shi, shi kuma sai kallon ta yake yi. Granny na lura da yadda yake bin Nadar da kallo, ta yi murmushi kawai suka ci gaba da hirarsu. Kiraye-kirayen sallar magariba ne ya fara tashi. Daddy ya ce, "Granny, bara mu je mu yi sallah, idan na dawo zan aiko, sai mun zo cin abincin dare a falo." Granny ta ce, "A dawo lafiya Waziru na." Arif ya tashi ya bi bayan Daddy yana bin Nadar da kallo. Granny ta ce, "Wannan kallon fa?" Arif ce, "An faɗa miki ke nike kallo tsohuwa da ke?" Ya faɗa yana wucewa. Granny ta san ba da ita yake kallon ba. Ta kalli Nadar ta ce, Ke na ga sai kallon ki yake, ba dai kin fara bashi kanki ba ne? Kunya ya kama Nadra jin tsohuwa da wannan zance. Na ce, "A'a Granny." Granny ta ce, "Kar ki yarda ki bashi kanki har sai ya furta miki kalmar so, sannan za ki amince masa. Zan yi maganin shi. Ba ya ce baya son auren ba? Zan ga iya gudun ruwan shi." Nadra bata ƙara cewa komai ba, ta tashi shiga toilet ɗin Granny ta yi alwala ta fito. Granny ma ta shigo don ta yi alwalar ita ma. Bayan sun idar da sallar Magrib ne, su Daddy ba su dawo ba sai da suka yi sallar isha'i sannan suka shigo gidan. Sai a sannan Daddy ya haɗu da Anni da ya shiga ɗakinta, tana tsaye bakin mirror tana ɗaura ɗankwali, ta yi kyau sosai ba kaɗan ba. Rungumo ta ta baya ce, "Madam Waziru, kina lafiya?" Lallausar murmushi Anni ta ce, "Daddy, ina fatan ka sauka lafiya." Ya manna mata kiss a gefen kumatunta ya ce, "Lafiya ƙalau, balle ma yanzu da na ganki sai na ji kamar." Da sauri Anni ta sa hannu ta toshe mishi baki ta ce, "Wai Madiru, baka san mun girma ba ne yanzu?" Daddy murmushi ya ce, "Soyayya ai ba ta tsufa." Dariya ta yi ta ce, "Tom, mu je falo. Dinner is ready." Anni kuwa da ta fito ɗazu ta ga uban akwati a zube a falo, ta san cewa Nadra ne, ta yi fuska ko ta kansu bata bi ba. Suka fita falon, abun burgewa, sun yi kyau da junansu sosai. Murmushi Ifta ta faɗa jikin Daddy tana, "Daddy, I miss you so much." Daddy ya ce, "Miss you too, autan Daddy." Sannan ya sauka ta ƙasa tana dariya. Daddy ya ce, "Maza ki taho da Granny mu zo mu dinner. Daddy yunwa yake ji sosai." Ifta ta fi da gudu part ɗin Granny. Arif ya ce, "Anni, barka da fitowa." Anni ciki ciki amsa ta ce, "Barka dai, my son." Arif ya fahimci fushi take da shi har yanzu, kawai ƙasa da kai yana danna wayar shi. Ifti tana zuwa part ɗin Granny ta faɗa jikin Granny tana, "Granny, Daddy ya ce mu zo mu dinner, yunwa yake ji sosai." Granny ta ce, "Wayyo Ifti, za ki ƙara samun 'yan ƙafafun nawa." Dariya Ifti ta ce, "A'a, ba zan karya ki ba, ai kin fi ni nauyi ko anti?" Ta faɗa tana kallon Nadra da take musu dariya, ta gaɗa mata kai ta ce, "Eh Ifti." Ifti ta ce, "Yauwa anti, na san za ki faɗi gaskiya. Ni da Granny wa ya fi wani kyau?" Nadra ta yi murmushi ta ce, "Kin fi ta kyau." Ifti ta ce, "Yee!" Tana ma Granny gwalo ta ce, "Granny, kin ce kin fi ni kyau, anti ta ce na fi ki kyau." Granny ta ce, "Iyayen surutu, mu je ni mu ci abinci kar Daddyn naki ya gaji da jiran mu." Ta faɗa tana sauke Ifti a jikinta. Granny ta ce, "Nadra, ta tashi mu je mu ci abinci." Nadra kaman ba za ta taso ba don tsoron haɗuwa take da Ammi baki ɗaya, don ta san duk gidan za a haɗu a ci abinci a dining ɗin. Ganin ba ta da niyyar tashi, Ifti ta ja hannunta suka bi Granny zuwa main parlor. Suna zuwa Daddy ya ja ma Granny kujera ta zauna, sai Ifti da Nadra a baya. Tunda suka shigo falon ta yi ƙasa da kanta. Ifti ta ja hannu ta ce, "Anti, zo mana." Nadra ta ce, "A'a Ifti, ni sama zan haura, bacci zan yi." Amma ta watsa ma Ifti wani kallon banza, ba shiri ta saki hannunta. Nadra har za ta wuce sama Granny ta ce, "Nadra, ina zaki? Ki zo mu ci abinci mana." Za ta yi magana Daddy ya kalli Arif. "Kana kallo za ta wuce, ba za ka hana ta ba?" Sai a sannan Arif ya kalli Nadra ya fahimci gaba ɗaya a tsorace take da Ammi, a hankali ya ce, "Zo ki zauna." Ya faɗa yana ja mata kujera kusa da shi. Ifti da sauri ta sa hannu ta zaunar da ita, ita ma ta ja nata kujerar ta zauna. Amma ji ta yi kamar ta bar gurin saboda kawai ba ta ƙaunar ganin Nadra kusa da ita. Granny ta fahimci Ammi, ta yi fuska ta ce, "Aminatu, ba za ki zuba mana abinci ba ne?" Ammi ta ce, "Yi haƙuri Granny." Ta tashi ta zuba ma kowa abinci da ya ji naman kaza zuƙu-zuƙu sai baza ƙamshi yake. Nadra ne kawai bata zuba mawa ba. Da mamaki ta ga Arif ya ɗauki abincin da ta zuba mishi ya sa a gaban Nadra. Shi kuma ya ɗauki plate ya zuba nashi. Amma baƙin ciki kamar ya kashe ta. Granny da Daddy kuwa abin ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Nadra ita kam tun da ta yi ƙasa da kanta ta kasa ɗagowa. Arif ya ɗaura hannun shi akan nata ta ƙasan tebul ɗin ya matsa hannunta, kallon shi ta yi, ya nuna mata abinci a hankali yanda ba kowa zai ji abin da ya ce ba, ya ce, "Oya, eat." Kau da kai ta yi sannan ta ɗauki spoon ta fara juya abincin ba tare da ta fara ci ba. Har lokacin hannunta na cikin na Arif bai saki ba, shi ma da hannu ɗaya ya fara cin abinci. Kowa ya fara cin abinci hankali kwance banda Nadra da sai cakala abincin take, tunda ta yi spoon ɗaya bata ƙara ba saboda yadda Ammi ta tsare ta da ido. Granny ta ce, "Nadra, ki ci abinci mana." Sai a sannan ta kai wani spoon bakinta, da ƙyar ta haɗiye abincin. Kiran Arif aka yi a waya, ya bar gurin yana amsa kiran wayan. Ammi ganin hankalin kowa baya kanta ta ɗibi yaji mai uban yawa ta zuba a abincin, ta juya shi sosai yadda ba za a gane ba, sannan ta ɗauke na gaban Nadra ta saka mata mai yajin da ta saka. Ifti tana kallon ta bata ce komi ba. Nadra da kallo ta bi abincin daidai lokacin da Arif ya dawo ya zauna. Ya ce, "Kin ci abinci mana?" Kallon Ammi ta yi wacce take mata murmushin mugunta, ta yi ƙasa da kanta.
Sannan ta ci gaba da cin abincin. Wani azababben yaji ne ya daki harshenta. Ta rintsa ido da ƙyar ta haɗiye abincin, sannan ta ci gaba da cin abincin. Gaba ɗaya yajin ya fara kiɗima ta, daurewa kawai take. Damƙe hannun Arif ta yi. Ya kalle ta, ya ga yadda idanunta suka yi jazir. Bai yi tunanin komai ba, ya ci gaba da cin abincin shi. Nadra azaban yaji ya ishe ta, ta miƙe da sauri, da kallo kowa ya bi ta ganin yadda ta miƙe a razane. Nana ta ce, "Nadra, ya aka yi?" Arif ya bi ta da kallo, ya fahimci gaba ɗaya ba ta da natsuwa. Arif ya ce, "Me haka? Zauna mana." Nadra bakinta ta buɗe za ta yi magana, kawai ta kasa, da sauri ta nufi hanyar upstairs da gudu. Arif ya miƙe ya bi ta. Granny za ta miƙe, Daddy ya ce, "Granny, zauna, zai kula da ita." Granny ta ce, "Me ya faru kuma?" Daddy ya ce, "Ƙila ko ba ta jin daɗi ne, ko cikinta ya ɓaci, shi sa ta tafi da gudu." Gyaɗa kai Granny ta ce, "Tom, ƙila haka ne." Nadra tana shiga ɗaki ta nufi firij da sauri, ta ɗauko gorar ruwa ta buɗe ta kafa a bakinta. Sai da ta shanye ruwan tas. Ta ɗauko wani, Arif da sauri ya ƙarasa wurin ya ƙwace gorar ruwan ya ce, "Lafiya za ki dinga ɗura ma cikinki ruwa haka?" Nadra wani kuma ta ɗauko, jikinta na rawa za ta buɗe, ya ƙara ƙwacewa. Nadra zubewa ta yi a ƙasa ta riƙe bakinta saboda gaba ɗaya ya ɗauki raɗaɗin yaji. Arif ya riƙo ta ya ce, "Nadra, me ya faru ne?" Nadra azaba ya sa ta kasa magana, kawai ta ƙanƙame shi tana nuna bakinta tana, "Ruwa." Arif ya buɗe mata ruwan ya bata ta amsa, jikinta na rawa ta kafa a baki, sai da ta shanye wani ruwan ma tas ta wullar da gorar ruwan tana neman ƙara ɗaukan wani. Arif ya ce, "Wai me haka a bakin naki? Ki faɗa min mana." Nadra da ƙyar ta iya buɗe bakinta tana cewa, "Bakina akwai yaji, Ammi ta sa min yaji a abinci na," ta faɗa hawaye na zuba mata. Arif zama ya gyara mata akan cinyar shi ya kalle ta, "Kina nufin Ammi ce ta sa miki yaji abincinki? Yaushe?" Gaɗa mishi kai ta yi tana riƙo gaban rigar shi ta cusa kanta a cikin ƙirjin shi. Arif lumshe ido ya a hankali ya ɗago da kanta ya kai bakin shi setin nata ya zura harshen shi da sauri. Nadra ta cafke harshen ta fara tsotso don ita mafita kawai take nema. Shi ma sosai ya shiga tsotson bakinta da harshenta. Ko shi sai da ya ji yaji yajin harshen shi ya ɗauka shi ma. Ƙara riƙe ta yi sosai a jikin shi. Nadra sai cusa bakinta take cikin nashi tana tsotso kowane lungu na bakin shi. Arif haka da take ba ƙaramin gigita shi take yi ba. Hannun shi ya sa ya riƙo ta sosai. Ya cusa hannun shi cikin gashin kanta yana yamutsa gashinta sosai. Sosai suke kissing ɗin junansu har Nadra ta fara jin yajin ya fara raguwa a bakinta. A hankali ta zame bakinta a nashi tana sauke nishin wahala. Hannun shi ya sa a bayanta yana shafa a hankali. Ɗago da kanta ya kira sunanta ya ce, "Nadra." A hankali ta buɗe idonta da suka rage jan da suka yi ta ɗaura a kan nashi. Sai ka ce wata 'yar maye haka ta dawo. A hankali ya shafa gashin kanta ya ce, "Kina lafiya?" Gaɗa mishi kai ta yi. Don alhamdulillahi bakin nata ya rage zafin yajin sosai. Rungumo ta jikin shi sosai yana tunanin me yasa Ammi ta zama haka bayan ya san ba za ta iya cutar da ko ƙwaro ba, amma tana ma ɗan adam wannan muguntar haka, abin ya yi yawa ai. Nadra a hankali ta zame jikinta a nashi ta miƙe a hankali ta fara takawa har ta shige bedroom ɗinta. Tana shiga ta faɗa kan bed ɗin ta fashe da kuka. A zuciyarta tana tunanin haka za ta ci gaba da rayuwa kenan ba farin ciki. Sosai take kuka ta rungume filo. Arif ya san bata ci wani abinci sosai ba, kicin ya shiga ya haɗo mata tea mai kauri ya kai mata ɗaki. Kuka ya same ta tana yi, har cikin zuciyar shi yake jin kukan nata. A hankali ya zauna a bakin bed ɗin ya kira sunanta a hankali. "Nadra." Bata kula shi ba ta ci gaba da kukanta. Ya sa hannu ya riƙo hannunta da sauri ta fisge hannun nata a hankali ce, "Ki yi haƙuri, daman tea na kawo miki. Ki sha za ki ji daidai." Nadra cikin muryan kuka ta ce, "Ni ba zan sha ba. Ka fita da shi a ɗakin nan, ba na buƙata." Arif ya ce, "Don Allah ki tashi ki sha ko kaɗan ne." Nadra cikin ɓacin rai ta tashi ta kalle shi da idanuwanta wanda suka yi jazir ta ce, "Na ce ba zan sha ba. Kuma wallahi sai ka rabu da ni, ba zan zauna a gidan nan ba ana cutar da ni. Sai yaushe zan yi farin ciki a rayuwata ne wai?" Ta fashe da kuka ta kifa kanta a kan filo.